Fa bayanan Sheikh Malam a teburin Hadiza Gabon fa ya janyo ɗan lokacin cece kuce a social media a halin yanzu. Duk da wasu na ganin da cewa fa Malam ya je teburin Hadiza Gabon domin ya yi wa mabiyan Hadiza Gabon da kuma Hadiza Gabon wa'azi. Ra'ayin wasu ya sha bamban, suna ganin da cewa fa wannan wajen ba zuwan wajen babban malami ne ba. Ra'ayikan mutane akan wannan topic ɗin dai sun fi dubu, ba za su iya irguwa ba. Wanda ba sani ba, mun waye gari Hadiza Gabon ta yi gagging ɗin, wato ta yi surprising ɗin fa, mun ga ta kawo babban malami. Kuma dole yake social media fa ya san Sheikh Alkali Zaria fa babban malami ne. Ba wai ilimi da kuma malinta Allah ya masa kai ba, Allah ya masa fikira yadda zai jawo hankalin mutane ya tura musu wa'azi cikin fasaha. Allah ya masa wannan baiwa ta tura saƙonni cikin hikima. To duba da cewa fa waɗanda Hadiza Gabon take gayyatowa fa yawanci 'yan Kannywood ne da mawaka. Ni kana da aka tagging ina fa na ci Nafisa Abdullahi ko irin Rahama Sadau ta gayyato wajen show ɗin nan fa. Kwatsam sai na ga malam. Kuma saɓanin wanda ake gayyatowa fa, shi malam ka masa aka yi har kujerarsa ya zo ya sani a wannan abin da kowa yake zuwa ya sani. Takaice muku da dogon labari ya koma gajeren in daina bulayi. Wasu na suna ganin cewa babu laifi malam ya je ko ina ne a faɗin Najeriya, kowane show ne ya zo na ya wa'azi ya tura sako. Kuma duk inda malam yake, inda ya cika malami fa na kowa ne nan. Tun da karuwai da 'yan daudu da mutanen arziki da masu zuwa masallaci da marasa sallama. Ba ta yadda za a yi malami mai tura saƙon addini ya ware wanda zai yi alaka da su. Wasu kuma suna ganin da cewa fa halartar malam wannan talk show din bai dace ba kwata-kwata. Ya kamata a ce ya malam ya kare girmansa. Wasu ra'ayikan mutanen ma ba zan iya faɗa a bakina ba saboda sun yi nauyi. To ma ba abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku dangane da halartar malam gaban talk show? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. Magana ta gaskiya fi sabilillahi, wannan topic din ban taɓa ganin topic din da ya ja hankalin mutane a cikin ƙasa da 24 ba. Ko in ce yana daga cikin topic din da ya ja hankalin mutane. Domin wasu na ganin cewa fa wannan kujerar ba ta malam ba ce. Bai kamata a ce malam ya je wannan kujera ba, domin suna ganin cewa ai kujerar nan kujera ce ta 'yan fim da 'yan mawaka. Me zai kai shi ya je haɗa kai da kafaɗar su? Kamar ya zubar wa da baiwar da Allah ya bashi ta malanta da wa'azi ne fa, ya sauko da kanshi ƙasa. Kamata ya a ce idan ma wa'azin ne ko wani abin ne, ya yi ta wata hanyar daban, ba je ya shiga cikin su bai kurmutsa kanshi. Wasu suna ganin cewa me laifi a ciki? Me laifi a ciki? Malami shikenan sai ya ce ba zai harka da 'yan fim ba, ko kuma malami sai ya ware mutanen da zai alaka da su? Ai ba zai yi baka. Malami duk inda malami yake kowa nashi ne. Malami baya ware launin fata, baya ware wanda yake alaka da su. Kuma shi wa'azi ko a ina ne, inda ka samu maza, ko a club ne wajen kaɗe kaɗe ka samu dama za ka yi wa'azinka. Ba a ce dole dole sai ka samu cikin masallaci ko cikin mambari ba za ka yi wa'azi, ko kuma dole sai ka tara mutanen arziki za ka musu wa'azi ba. Shi wa'azi ma mutumin arziki already a shirye yake. Mutumin banza shi yake mata a ce an yi wa wa'azi. Ba na ce 'yan Kano da 'yan mutanen banza ba ne. No, no, kar a yi misquoting magana. Ina so in ce mutumin banza, mutumin da ba lallai sai mutum na gari ko mutum mai zuwa masallaci. Point ɗin da nake so na min kenan. Ba lallai sai mutum mai zuwa masallaci za a yi wa wa'azi ba. So duk ra'ayi ba ma ra'ayina ba ne ba su do ra'ayin mutane nake faɗo muku, ra'ayi ne da yawa. Wallahi ra'ayin ma ba zan faɗa ba, har da masu ci. Ban iya faɗa ra'ayikan nan ba gaskiya, sun yi tsauri a bakina saboda tun ina ganin girman malam, in na faɗi wata magana ma zai kamar daga wajen take fitowa ko. So ba daɗi mutum a faɗi magana akan shi mara daɗi, kai kuma ka zo kana faɗa. Kun gane wanda ka saka ta. Naka ku gaya min ra'ayinku, mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.